Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 47. Damuwar da na saka ma raina ta sake assasa zazzaɓina. Don yinin ranar gaba ɗaya a kwance na yi sa rijif, cikin ciwo, har washegari ma. Sai a cikar kwanaki 3 da faruwar al'amarin zuwa yamma ya ɗan sake ni na ji dama-dama. Amma a haka Hajiya Mamma ta aiko a kira ni a wannan ranar. Cikin dauriya da ƙarfin hali na isa sashin nasu. A falon ƙasa na same su Aziza zaune, kowa na harkar gabansa. Ko kallon inda suke ban yi ba na yi nufin wucewa ta. Amma sai kawai gani nai an sha gabana. Ban yi niyyar ko kallon ma wane ne ba. Na raɓa zan wuce aka sake shan gabana. A hakan ma ɗauke kaina ne na koma damana. Nan ma aka sha gabana. Rintsa idanuwana ne da ƙarfi tare da cije lips ɗina. Ina ƙoƙarin controlling kaina. Kafin na ɗago gaba ɗaya na babu alamar wasa a tattare da ni. "Oh, da kika ɗago a fusace kamar wata zakanya, za ki dake ni ne?" Malika ta faɗa a wulaƙance cikin huci. Maimakon amsa, murmushi na sakar mata mai sanyi. Sai kuma na lumshe idanuwana na buɗe cikin yanayin isa da ƙasaita. A hankali na motsa lips ɗina na furta, "Kar ki fara abin da ba za ki iya ba. Don wannan kogin ko manyan jirage da taka-tsantsan suke gitta shi. Balle ke da baki wuce matsayin jirgi mai saukar angulu ba." Daga haka na raɓa ta na wuce abina. Da alama Hausar tawa take ƙullawa da kwancewa fassara. A falon sama na samu Hajiya Mamma ɗin da Alaja. Cikin girmamawa na gaishe su. Hajiya ƙarama ta tambayi yaya jikina. Na amsa mata cikin nuna jin daɗi da kulawarta. Baki Hajiya Mamma ta taɓe. Kafin ta kalle ni a wulaƙance ta jefo min tambaya. "Ke, kin iya girki?" Ɗan jim ne kamar mai tunani sannan na amsa mata da "I, na iya, Mamma." Sai da ta ɗan ƙara taɓa bakin ta ci gaba da faɗin, "Ki je ki min abu mara nauyi yanzun nan, ba kuma na son ɓata lokaci." Kaina na jinjina mata ina miƙewa. Daidai zan bar wajen muka haɗa ido. Sosai zuciyata ta harba da ganin wani irin shegen kallo da take bi na da shi na ƙwaƙƙwaf. Sai dai ban kawo komai ba na yi tafiyata ina mai karanto addu'ar neman tsarin Allah daga sharrin ta gare ni. Inda na bar 'yan matan gidan a nan na sake samun su. Sai dai a yanzu hankalinsu baya kaina. Amma da alama cece-kuce da zagin da suke yi duk a kaina ne. Don haka har na wuce ba su sani ba. Karo na farko na fara shiga kicin ɗin gidan. Da mamaki su Anty Kubura duk suka watso min idanu. Cikin dakiya na gaishe su tare da sanar musu abin da ya kawo ni kicin ɗin. Sai gani nai Anty Falila da Anty Kubura ɗin sun kalla juna, suna yamutsa fuska. Kafin Falila ta ja tsaki ta ci gaba da aikinta. Hakan da suka yi min ya yi min ciwo. Don haka ni ma na watsar da su na ƙarasa shiga kicin ɗin ina kallon tsarinsa da haɗuwarsa. Tamkar ba a Najeriya ba. Daidai nan sai ga mai Mama Bilki tamkar an jeho ta. "Kandala, me ya kawo ki nan ke da ba ki da lafiya?" A shagwaɓe na ce mata, "Mama, an sa ni aiki ne." Cikin nuna mamaki ta ce, "Aiki kuma? Waye ya saka ki ke da ba ki da isasshen lafiya? Kuma ba nan ba ne sashen aikinki." "Ni ce ko ban isa ba?" Aka amsa mata daga bayanmu. A tare duk muka juya. Jikin Mama Balki na rawa ta ce, "A'a Hajiya, Allah ya huci zuciyarki, ai ban san ke ce ba." Tsaki ta ja tana ɗauke kanta ta dawo da shi gare ni. Cikin isa da ba da umarni ta lissafo min duk abin da take buƙata. Kafin ta kalli Anty Kubura ta ce ta same ta da black tea bedroom ɗinta, ta yi ficewarta. Ina kallon Anty Kubura ta bi ta da uwar harara. Ni dai sai na fara ƙoƙarin neman tukunya. Hannuna dafe da kaina don ba na jin daɗin jikina har yanzu. Allah sarki. Da taimakon Mama Balki na yi girkin. Yanda take ta nuna damuwarta akan saka ni aikin da Hajiya Mamma ɗin ta yi sai ya dinga bani mamaki. Amma sai ban ce da ita komai ba, ni dai dan bana fahimtar inda ta dosa ɗin. Na dai dinga ƙarfafa kaina don na rage mata damuwa. Mun kammala da ƙyar ina faman dafa kai.
Sai ga Hajiya Mamma ɗin ta dawo. Tsaf take cikin sabuwar kwalliya da alama wanka ta sake. Abubuwan da na zuba a abincin ta shiga buɗewa a yamutse. Sai da ta gama tsaf sannan ta kalle ni. Ki je ki yi wanka ki same ni da kayan abincin bedroom ɗina.
Karon farko na ɗan kalle ta, kamar zan yi magana sai kuma na fasa ganin har ta juya abinta ta fice. Side ɗin da Mama Balki take na duba. Ganin yadda fuskarta duk ta nuna damuwa ya sa ni sakar mata murmushin ƙarfin hali. Ita ma murmushin ta ɗan sakar mini. Fuska na ɗan ɓata cikin marairaicewa na ce, amma mama matar nan ta cika mulkin mallaka da iya yin tsiya. Yanzu kai abincin ne sai na yi wanka? Allah kaina ke ciwo ina son na je na kwanta. Cikin yanayin damuwa ta amsa min to yaya za mu yi Kandala? A ƙarƙashinsu muke ai. Sannu kin ji Allah ya sawwaƙe. Ki je ki yi wankan sai ki same ni na taya ki ɗauka kin ji. Ni dai ba na fatan a dinga yawan kuka da ke a gidan nan. Balle har a fara kai ma Alhaji Ƙarami ƙararki. Zuwa yanzu na fahimci wa take cewa Alhaji Ƙarami a gidan. Don haka ban ce komai ba na fita hannuna dafe da kaina. Kai tsaye sashinmu na wuce. Na same su duk sun koma don yanzu lokacin hutunsu ne. Bedroom na wuce na shiga wanka. Bayan na fito na gyara jikina da kyau kamar yadda na saba. Sannan na fito. A'i ce ke tambaya ta ina zan je. Kai tsaye na ba ta amsa aikin da zan yi na dawo. Babu wanda ya ce komai face a dawo lafiya da Bahijja ta yi min. Na yi mamakin samun Hajiya Mamma a kicin ɗin yanzu ma, sai dai ban nuna ba. Gaishe ta da na yi na fara ƙoƙarin haɗa kayan abincin. Ita kaɗai ce a ciki babu Mama Balki. Ina gab da kammalawa aka yi kiran wayarta. Sam ban mai da hankali a kanta ba balle na san da wanda take wayar. Sai da ta ajiye kan wayar ta kira ni da ke, sannan na juyo. Cikin yanayin kafe ni da idanu tamkar za ta cinye ni da su ta ce, ki haɗa abincin nan a wani tire ki kai ma Awwab sashinsa ki dawo yanzu ina jiran ki. Ɗan jim nai kamar mai tunani. Sai da ta daka min tsawa sannan na amsa mata da to. Yanda ta ba da umarni haka na yi. Na haɗa komai a wani tire ɗin daban sannan na ce mata, Mamma ban san sashinsa ba ai. Shiru babu amsa. Na ɗago na kalle ta sai na ga ta zuba min idanu ne kawai kamar ɗazu. Ji nai raina ya fara ɓaci da kallon ƙurillar nan nata. Amma sai na dake na sake maimaita mata tambayar tawa. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tana mai ɗauke kanta daga gare ni. Sai kuma ta fice tana faɗin na biyo ta. Cike da kulawa da tattali bayan Abba ya kammala cin abinci Mom ta kwanto jikinsa. Sai da ta saka hannunta cikin nasa murya a narke ta fara magana da kissa. Na gode sosai Abban Abbas. Don Allah ina sake roƙonka ka yafe min kuskuren da na yi. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Amma ba zan sake ba. Ni na san kai mutumin kirki ne. Don ga shi ka tabbatar min da hakan ta hanyar gyaran gidan nan da ka yi. Ka ga za mu yi bikin nan cikin mutunci ba tare da mu ma an ga gazawarmu an raina mu ba. Shiru Abba bai ce mata komai ba. Sai wani murmushin da ya saki mai faɗi da a kwanakin nan baya barin fuskarsa. Ganin haka ita ma sai ta sake lafe masa a jiki da kai hannunta saman fuskarsa, tana shafawa. Komai bai ce mata ba, bai kuma hana ta ba, don shi ma yana buƙatar hakan. Duk da gobe insha Allahu amaryarsa za ta iso gidansa. Amma ya san cakwakiyar da gobe za ta zo da shi ba lallai ne ya kai ga hutawar ba. Don haka ya biye wa Mom ɗin. Sosai kuwa ya samu natsuwa, don an bi da shi ta hanyoyin da shi a karan kansa sai da ya manta kan nasa. Washegari Mom ta tashi da shirin komawa sashen da aka yi ma gyara. Sai dai tsabar wuce wuri ba ta yi hakan kai tsaye ba, ta shiga gayyato ƙawayenta da maƙwabta ta waya. Wai za ta shirya walimar komawa tare da bikin baikon bebi. Ai ko zuwa 12 sai ga gida cike da ƙawayenta da maƙwabta da take ɗan gaisawa da su. Gida fa ya ci decoration har da su DJ. Ana gab da fara shagali Gwaggo Gudidi da yaranta da wasu a dangi suka fara isowa da kulolin abinci. Duk da al'amarin ya ba wa Mom matuƙar mamaki sai ta yi ƙoƙarin ajiye komai gefe.
Ta yi tunanin ko Abba ne ya sa su su zo, don su taya ta murnar baikon bebi ɗin. A take kuwa ta hau masu gwalangwaso har da habaici ƙawayenta ke jefa musu. Isowar su Gwaggo Gudidi bai fi da mintuna 30 ba sai ga mata har mota guda daga Gwarzo. Sai ga Musaddiƙ da ruwa da drinks masu yawa. A nan ne fa al'amarin ya fara girmar kan Mom.
Ta tare Musaddiƙ da tambaya, rasa amsar da zai ba ta ya sa shi faɗin, "Mom, ku yi magana da Gwaggo kamar zai fi." Daga haka ya juya ya yi ficewarsa ya bar ta da kallon kallo tsakaninta da ƙawayenta. Zabura ta yi hankalinta a tashe za ta fice a ɗakin don dama kwalliya ake mata ƙawayen nata suka dakatar da ita. Su ne suka taushe ta kan ta dakata dai Abban ya shigo, ta ji me ke faruwa a bakinsa kamar zai fi. Ba don ta so hakan ba ta dakata. Sai dai ta shiga doka wa Abba kira ta waya don rabonsa da gidan tun da safe. Shiru bai ɗauka ba har kusan kira biyar. Sai da wata ƙawar tata dai ta fargar da ita lokacin sallah ne. Maybe yana masallaci sannan ta dakata. Bayan kamar mintuna 5 don ita ko sallar ma bata nema yi ba. Dama can ba damuwa ta yi ɗin ba balle yanzu da aka zuba kwalliya. Bugu ɗaya kuwa Abba ya ɗauka. Sai dai tana fara magana ya dakatar da ita da cewar, ga shi nan tafe gidan. Wayar ta cillar tana kaiwa zaune wutar bala'i na cin zuciyarta. Ko mintuna 20 kuwa ba a cika ba su Abba suka iso. Tsayuwar motoci da jin buɗe-buɗe ya saka zuciyar Mom harbawa da masifar ƙarfi. Haka ma ƙawayenta. Gaba ɗaya suka yi tsit da surutun da suke yi, don tabbatar da inda guɗa ke fitowa. Muna fitowa muka ci karo da Mama Balki. Ita ta ba mu umarnin raka ni sashin ita kuma ta yi gaba. Gani ne Mama Balki ta sauke ajiyar zuciya kamar ba ita ce duk na ga cikin damuwa ba yanzu. Har ƙofar da za ta sada ni da sashin nasa da ke ta cikin main falo ta nuna min. Na yi mata godiya na shige kaina tsaye, don na ji farin cikin saka ni wannan aiki da aka yi. Hanya ce mai ɗan tsayi daga main falo ɗin kafin a kai ainihin sashinsa. Tun daga cikin dogon corridor ɗin za ka iya shaida mayataccen ƙamshin turarensa da ba ya ɓoyuwa a duk inda yake. Baki na taɓe tare da yamutsa fuskar takaici. Don ni kaɗai na san kalar rashin mutuncin da yau zan zazzage masa, tunda na samu damar ganinsa matsoraci kawai. Ba ruwana da rashin lafiyarsa ba raga masa zan yi ba. A rufe ƙofar da za ta sada ka da sashin nasa take, don haka na danna bel da ɗan ƙarfi ina hararar ƙofar. Shiru babu alamar za a buɗe min. Har cikar minti 1. Sake dannawa na yi, nan ma shiru. Na ba da wasu sakanni babu dai alamar za a buɗe ɗin. Cikin fusata na danna bel ɗin da ƙarfin tsiya ba tare da na ɗaga yatsana a kai ba, har da su cije baki. Sai ga shi kuwa an buɗe ƙofar kamar a fusace. Baki na taɓe da ɗaga ido don ganin wane ne ya buɗe min. Sai a cikin mayun idanuwansa kuwa. Yanda ya wani masifar yin kicin-kicin da fuska ga shi ya tsatstsare ni da idanu ya sa ni sake tamke tawa ni ma, ina taɓe baki.
Ɗauke nasa ya yi tare da juyawa ya bar wajen. Da kallo kawai na bi sa cikin yanayin harara. Sosai ya zube a tsaye cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai a zahirance ba za ka taɓa ma yarda bai da lafiya ba, don yana nan a dakensa. Kamar ba zan bi bayansa ba sai kuma dai na bi shawarar da zuciyata ta bani. Don haka na sunkuya na ɗauki basket ɗin na bi bayan nasa. Ina kwaikwayon yadda yake tafiya. Ina saka ƙafata a katafaren falon da ya haɗu ya gama haɗuwa. Shegen karen nan nasa da na taɓa gani a Kano ya taso a zabure. Ai ban ma san na fasa ƙara da ƙoƙarin sakin tire ɗin ba. Sai dai jin ban faɗi ba ni da tire ɗin ya sa na buɗe idanun nawa a hankali. Ina mai sauke ajiyar zuciya. Kallon cikin ido muka yi wa juna.
Ban san lokacin da numfashina ya fisga ba, alamar neman barin ƙirjina da gangar jikina. Da ƙyar na fisgo shi na maido shi cikin ƙirjina ina sake waro idanun nawa waje gaba ɗaya. Shi ma sake tsatstsare ni ya yi da nasa tamkar zai cinye ni da su. Duk yadda na so haɗiye razanata ta ganin karen nasa tsaye a kusa da mu, na kasa hakan. Ilahirin jikina da duk wata gaɓa da jini ke gudana ta cikinta sun bar aiki. Ke, ba ki gajiya da pretending ɗin faɗuwa don a tare ki?
Ya faɗa a daƙile cike da rainin wayo. Har cikin tsakiyar kaina na ji haushin furucin nasa. Da sauri na sake sa gaba ɗaya tare da ƙoƙarin ture shi ni ma na yi baya. Sai dai me? Ko gizau. Yana nan a tsayensa ƙyam, saman ƙafafuwansa tamkar dasasshiyar bishiyar da ta kafu a muhallin da ya dace da ita. Kallo ɗaya ya yi min da shegun idanuwan nan nasa kalar na maguna, ya janye tamkar bai fahimci abin da na ji ma haushin ba. Ga fuskar tsam, babu alamun rahama ko sassauci, balle ma kai tunanin ya yi maganar ne don raha. Duk yadda na so janye nawa idanun daga kansa na gagara hakan, saboda tsabagen shiga mamakin mutumin nan da rashin mutuncinsa, ga shegen son ma mutane sheri. Kamar ko ya san me nake tunani a kan nasa, ya raɓa ni ya wuce, yana mai kiran sunan shegen karen nasa a can ƙasan maƙoshi. Da gudu kuwa ya bi sa yana wani kaɗa bindi. Da harara na raka su su duka tare da ajiye basket ɗin hannun nawa. Ina bin falon da kallo, don babu ƙarya ya haɗu iya haɗuwa. Karaf kuwa sai idanuwana suka sauka a kan wayoyinsa da ke a saman center table ɗin har uku, sai laptop a gefensu. A take wani tunani ya zo min. Cike da rawar jiki da zumuɗi na ɗauka ina addu'ar Allah ya sa babu password. Sosai na sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, tare da shiga loda namba ɗin Mansur. Cikin sa'a kuwa ta shiga, sai dai har ta yanke ba a ɗaga ba. Kamar zan sake kira sai kuma na fasa na saka ta Yaya Musaddiƙ. Mr. M ya fito ɓaro-ɓaro. Da mamaki nake kallon sunan da sake duba numbers ɗin. Namba ɗin Yaya Musaddiƙ ɗin ce dai. To me ya kawo ta cikin wayar wannan mutumin? Ba ni da mai ba ni amsa. Don haka na yi kiran kawai don tabbatarwa. Bugu biyu kuwa aka ɗaga. Na ɗan yi shiru. Sai ko ga muryar Yaya Musaddiƙ tartar yana sallama. Sai dai muryar tasa a dashe alamar barci ya tashi ko yake son yi. Maimakon amsa sai hawaye suka cika min ido. Muryata na rawa na furta "Yaya." Ina jin alamar yadda ya zabura sai kuma cikin rawar harshe ya furta, "Samra ke ce?" Kuka na sakar masa kawai maimakon amsawa. Sai na ji duk ya sake rikicewa. Kukan na sake fashe masa da shi da faɗin, "Yaya anya kana so na har yanzu kuwa? Tsawon wata guda mutumin nan ya sace ni ya sace min Mansur ɗina amma babu ku babu labarinku. Yaya ina Mansur ɗina kada ya halakar min da shi." Cikin wata irin sautin sauke ajiyar zuciya Yaya Musaddiƙ ya tari numfashina. "Samra relax, ki kwantar da hankalinki. Babu wanda ya ɗauki Mansur yana gidansu. Shi kuma wannan ɗin shi ne mijinki yanzu ba Mansur ba. Yayanki kuma na son ki har gobe da jibi da gatan gata ma." "Yaya?" Na faɗa a matuƙar razane jikina na rawa. Don duk da shi ɗin ya sanar min shi mijina ne jin tabbaci a bakin Yaya Musaddiƙ ɗin sai ya sake saka ni a matsanancin ruɗani. Sake tare ni ya yi da faɗin, "Na ce ki kwantar da hankalinki don Allah Samra. Yanzu yaya jikin naki kuma?" "Yaya ta ya kake son na kwantar da hankalina? Ta yaya kake son ka ji na ji sauƙi? Bayan an ɗaura min aure da Mansur na gan ni kuma tare da wani a ce na kwantar da hankalina?" "Samra dama ba a ɗaura miki aure da Mansur ba. Da shi ɗin dai wannan mai suna Muhammad aka ɗaura miki aure. A yanzu kuma shi ne mijinki. Ki manta da Mansur da duk abin da ya shafe sa don Allah. Ki fuskanci sabuwar rayuwarki da insha Allahu muna fatan ba za mu yi nadamar kai ki cikinta ba. Haba Samra, ke fa mai ilimi ce. Har kin manta da wannan rayuwar izayar ta gidan Abba da kika sha ne?" Baki na buɗe zan yi magana hawaye na rige-rigen sauko min. Kawai na ji an zare wayar. Gaba ɗaya na juyo. Daidai yana yanke kiran da jefa wayar cikin aljihun wandonsa. A fusace nake kallonsa. Shi ma ɗin kallona yake tsakiyar ido. Tsawon minti ɗaya muna a haka ba tare da ɗayanmu ya yi yunƙurin janye nasa ba. Wayar da ya ƙwace a hannun nawa kira ya shigo cikinta. Nasa idanun ya janye tare da zaro wayar daga aljihun da ya saka ta. Ya ɗan tsira mata idanu na sakanni kafin na ga ya kai ta kunnensa tare da barin wajen. Ya nemi kujera ya zauna.
Da farko ban fahimci da wa yake wayar ba, sai da ya ɗago ya kalle ni cikin yanayin ɗage gira da amsar da na ji ya ba da sannan. To masu saurare.
Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.